Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 10.
Cikin wata 2 duk ya gama sarin, inda ya cika tsoffin ɗakunan iyayensa duka biyu da buhunhunan kayan abincin shi. Tuni magin su Saifuddin kuma ya iso, har an shirge su a babban shagon da Saifuddin din ya kama haya, inda aka cika shi makil da katan ɗin magi, kana aka ja shagon aka rufe, yayin da shi ma burin shi irin na babban shi ne. Ya kuma ci gaba da sana'o'insa da ya saba, yana kula da ahalin shi da ahalin Baba Bello. Yana kuma zira ribarsa a sabon asusun shi da ya siya, don wancan asusun tuni ya cika, a cewarsa sai ya cika asusu uku kafin ya buɗe su duka. Bayan wata 7 da saran magi kenan. Rayuwa ta ci gaba da gudana, yau da daɗi gobe aka san haka. Abu da dama ya faru. Ana cikin haka rana tsaka, magin da aka sani 4 10 sai gashi ya tashin goron zabi ya kuma 5 20, kusan ninkin ba ninkin kenan. Yayin da 'yan kasuwa masu harkar magin da sun samu sun sara, suke ta farin ciki ana ta hidimar kasuwa. Kusan tsawon mako 3 kenan da farashin magin yayi sama, wanda ya daidai da cikin tsakiyar damina ne, sama ruwa ƙasa ruwa, kayan abinci yayi tsada. Tuni talaka ya fara shiga haula'in rayuwa. Baffa Ali da Saifuddin ko tuni suka fara shirye-shiryen buɗe kasuwancin nasu yau Juma'a. Baffa Ali da Saifuddin ko tuni suka fara shirye-shiryen buɗe kasuwancin nasu yau Juma'a. Kuma tun bayan sallar la'asar ake ta zuga ruwa kamar da bakin ƙwarya. Dole cikin ruwan Salisu da Saifuddin suka kama hanyar Duku. Daga Gombe cikin Duku ruwa ne ke dukan su tamkar zai ja su ya tafi da su. Karfe 6 daidai suka isa cikin Duku. Sauri sauri gudu gudu Saifuddin ya shiga cikin gida. Dan har lokacin ana ɗan yayyafi, irin da alamun ruwan ya ɗauke sai yafi ruwan yake yi. Yana shiga kai tsaye ɗakin umman shi ya nufa, don wannan al'adar shi ce muddin ya dawo ko ruwa ko iska, ko dare ko rana sai ya fara shiga inda take ya ganta ta gan shi kafin ya wuce ɗakin shi. Yayin da ita kuwa Ummi duk nisan dare ba ta iya bacci, duk ruwa kuma ba ta rintsawa sai ta ga ya dawo. Yana isa bakin ƙofar da ya sa hannu ya buɗe labule. Murmushi ya ganin ta zaune ta zuba wa ƙofa idanu, yayin da Hayatuddin ke kwanciya ya filo da cinyarta. Rama ko na gefen da tana guga kayan da ta wanki. Raihana ko na Ummi kitso. A jiya zuciya ta tare da yin murmushi ganin gudan jininta, cikin tausayawa Raihana ta ce, "San da hanya Hamma Saifuddin." Kai jinjina mata alamin yawwa. Rama ko ajiye ayon ɗin ta tare da cewa, "Saifuddin, je ka canja kaya, kalle da ka jike jilik, sanyi zai maka illa fa." Cikin magana kura mai ce da ita to, sai kuma yi musu alamun ina Raliya da su Faruk. Gane abin da yake nufi ne ya sa Ummi ce mishi suna wurin Antinina. Kai jinjina dan ya san dama su Faruk suna son zuwa wurin Antinina, wacce tuni ta haifi ɗanta wanda ake wa Abba mai suna, shi yasa Raihana ke kiransa da Abba.
Ni yaron ya girma har yana rarrafe. Juyawa ya nufi ɗakin shi, daga bakin ƙofa ya mika hannun shi ya janyo tawul ɗin shi da ke shanye akan ƙofar shi. Bokiti ya ɗauka ya cika shi da ruwa, kana ya ɗauki kwandon soson wankan shi. Ban ɗakin shi ya juya nufa don jin ruwan ya ɗauke ƙit. Wanka ya fes sannan ya ɗaura tawul ɗin ya fito. Buta ya ɗauka ya alwala sannan ya shiga ɗakin shi. Mai ya ɗauka kana ya zauna a bakin katifar shi. Birce jikin shi ya ciki da waje sannan ya miƙe tsaye zaro tattausan boxer ɗin shi fari kal. Ya feshe shi da turare sannan ya saka. Yana gama gyara zaman boxer ɗin a gugun shi ya kunce tawul ɗin. Ya ɗan yi taku 2 zuwa 3 sannan ya isa bakin ƙofar. Ware tawul ɗin ya shanya shi kan ƙofar. Sannan ya juya ya isa bakin yar drawer tashi. Ya zaro vest fara kal ya fesa mata turare ya sa. Sannan ya kuma zaro baƙar jallabiya ya zira ta a jikin shi. Sannan ya matso gaban madubin shi. Hannun shi ya sa ya gyara suma kanshi da ke kwance lif sai sheƙi take yi. Wayar shi ya zira aljihu sannan ya sa takalmin shi da ke bakin ƙofa ya fita. A tsakiyar gida ya samu su Ummi da Sarai Hana da Hayatuddin suna alwala. Kicin ya leƙa ganin Rahama na kwasa abinci. Ganin shi a bakin ƙofa ya sa ta murmushi tare da cewa, "Yau je kai sallah, ana idarwa ka dawo, yau miyar ka ne. Tun daga hadiri na san zaka dawo da yunwa." Murmushi tare da mata alamun ta yi sauri ta gama, lokacin sallah yayi. Sai ya kuma kalli fuskar ta, ganin alamun sai da ta yi alwala kafin ta zo ta fara kwasan tuwon shi yasa ya juya. Ya kamo hannun Hayatuddin da Faruk da yanzu ya shigo suka nufi masallaci. Ko dai idan da sallah ba su dawo gida ba, nan ya zauna da Hayatuddin da Faruk sai da aka yi sallar isha'i sannan suka fito. A bakin masallacin Saifuddin ya kamo hannun Warisu, sai kuma ya fito Salisu tare da musu alamun su zo su ci abinci. Kasancewa yanzu uku ne rak suka rage a dukun, dan Ahmad, Saminu da Mudassir duk suna cikin Gombe. Cikin ya matsa fuska Warisu ya ce, "Tab, ani bana cin abinci da daddare, don wallahi kun sani bana son ƙiba. Gwara kai Saifuddin, jikinka ba irin namu ba ne." Salisu ne dan harare shi tare da cewa, "Kuma insha Allah wata rana sai kai ƙiba." Sai kuma juyo kalli Saifuddin tare da cewa, "Ni kama ƙoshe nake. Muna dawowa na samu iya shi tana kwasar tuwo. Ta yi wannan hegiyar koriyar miyan nan tata. Yunwa ce ta sa ni cinta dole." Dare mugunta Warisu ya tare da cewa, "Hege ka dai biye wannan tsohuwar, ya san sai ta toshe maka kunyaka da koyar miyan nan ka zama huhulahu." Yana faɗin haka ya juya da sassarfa ya gudu, ganin Salisu zai kai mishi duka. Shi ko Salisu hamma ya tare da cewa, "Kaga mai jajayen kunnuwa, ni zan je bacci sai da safe." Daga nan suka sai da safe, shi kuma ya sa Hayatuddin da Faruk a gaba suka shiga cikin gida, yayin da Baffa Ali ke bin su a baya. Suna shiga tsakiyar gidan ana dawo da wutan nefa. Kai tsaye ɗakin Ummi suka shiga. Suna shiga ya miƙa wa Raihana mai shi tare da mata alamun ta je ta sami shi caji a ɗakin shi. Da sauri ta karɓi wayar kana ta je ta jona wayar sannan ta dawo. Tana shiga kuma Rahama ta kalle ta tare da cewa, "Je kicin ki kawo musu abincin su." Ummi kuwa gyara zaman ta tare da gyara sallayan da take zaune a kai. Sannan ta yi Saifuddin alamun ya zo ya zauna. Kai ya gida mata kana ya je ya zauna a gefen damanta. Hayatuddin kuma ya zauna a gefen hagunta yayin da Faruk ya zauna a gabanta. Addarama kuma kan gadon ta hau ta kwanta tare da miƙa. Sannan ta bugi kafaɗar Raliya da tuni ta fara bacci yayin da Adam ke bisa ruwan cikinta.
A hankali ta buɗe ido sai kuma ta yunkura ta zauna jin Rahama na ce mata, "Ke tashi ki je ki shiga, kada ki yi bacci a nan, ki ɗauki Adam ku tafi tare." Kai ta gida kana ta miƙe rungumar da Adam ta fita ta nufi ɗakin su. Tana fita Raihana na shigo musu da abincin. A gaban shi ta ajiye tiran sannan ta ɗan zauna a gaban shi. Kullum miya ta buɗe sannan ta zuba mishi miya a plate mai ɗan zurfi, sai kuma ta buɗe na kulan ta sako mishi malmala biyu, duk da ta san da wuya ya cinye ɗayan ma. Kwalban man shanu da Ummi ke miƙa mata ta karɓa ta buɗe murfin, ta tsilala man shanun mai ɗan yawa, sannan ta jawo gungunin da kakin yajin barkonon su wanda yake da ƙamshin kanumfari da tafarnuwa ɗan kaɗan. Sufun ta sa ta ɗan motso miya da take wadace da kifi banda, da busasshen nama da riko, kana ga wadatacciyar gyaɗa da sai da ta bulbulo mai. Roba da ta zubo ruwan wanke hannu ta miƙa mishi. Jawo roba yayi fara wanke hannun shi. Ita kuwa Raihana wani plate ɗin ta kuma ɗauka ta sa malmala ɗaya. Kana ta zuba miya akan tuwon sannan ta sa man shanun tare da tarfa yajin barkonon akai. Sai ta kuma kalli Hayatuddin da yake ta yamutsa fuska shi da Faruk cikin haɗa fuska ta ce, "Ku tashi ku ci abinci." Hayatuddin ne zai ya kwanta tare da cewa, "Ni wallahi ba zan ci tuwo ba, na ƙoshi." Shi ma Faruk haɗa fuska ya tare da cewa shi ma ba zai ci tuwo ba. Tura musu plate ɗin tare da cewa, "Kada Allah ya sa ku ci. Ciki na ko cikin ku, shegun yara sai iya da san ƙarya, talaka ya ce ba zai ci tuwo ba." Ummi dai sai ido ta zuba musu. Rahama ko murmushi ta yi sanin halin Raihana daga jan haƙuri. Ba ta jurar rainin wayo, haƙurinta kuma ragagge ne. Shi ko Saifuddin gyara zaman shi sannan ya jawo hannun Hayatuddin da Faruk. Ya gyara musu zama sannan ya sa hannu ya gutsar ɗan ƙaramin loma tare da dandalo miya sannan ya miƙa wa Faruk. Wanda shi biyo Hayatuddin yake ba wai bai san tuwon har haka ba ne. Buɗe baki da sauri don yana matuƙar jin daɗi ya ga uncle ɗin shi na bashi abinci a baki. Murmushi Saifuddin ya sannan ya kuma gutsuro loma, ya dangwali miya ya miƙa wa Hayatuddin da yake zumbura baki. A hankali ya buɗe baki ya amsa, dan dama muddin Hayatuddin ya ci tuwo, to fa sai dai in Saifuddin ne ya bashi da kanshi. Cikin lashe baki Hayatuddin din ya ce, "Addara miyar ta yi daɗi yasin, kin fi addare Raihana iya girki." Dare suka yi baki ɗaya yayin da tuni Raihana ta hasala ta kai mishi bugu, wanda ya kauce ya raba jikin ummin shi. Ita kuwa Raihana miƙewa ta fita ganin Saifuddin ya sauya fuska. Shi ko Saifuddin loma ya kuma gutsira, ya dangwali miyar da take tana son man shanu da mankuli ya sa a bakin shi. Idanu ya limshi dan jin ɗanɗanon miyan na sa yawun bakin shi tsinkewa. Tabbas ya san ƴan uwan shi sun iya girki ko dan gada suka yi wurin ummin su. Daga nan ya ci gaba da ba su abinci yana ba su yana ci, sai da suka ci suka yi hani'an sannan Addarahama ta tattare filin. Ganin Faruk ya fara hamma ya sa Ummi ce musu, "Maza ku hau gado ku kwanta sai da safe." Da sauri suka hau suka kwanta tare da yin addu'a. Shi ko Saifuddin alama yi wa Addarahama da ta je ta kira Baffa Ali. Kasancewar tana ganewa yasa ta juya ta nufi side ɗin Baffa Ali. Ita ko Ummi ta fito da asusun Saifuddin duka uku dan ya mata alamun ta fito da su. Ita ko Rahama da sallama ta shiga ɗakin Antina wacce take wa Abba nafkin. Cikin kula ta zauna gefen ta tare da karɓar yaron, ta ci gaba da sami shi kayan sanyin da ke gefen su. Cikin sanyinta ta ce, "Antinina, Saifuddin ke son magana da Baffa Ali." Miƙewa ta tare da cewa, "To bari in gaya mishi." To ta ce sannan ta fara kici ne sawa Abba hula, shi ko sai zillewa yake yi. Ita ko Antinina tana zuwa ta raka Baffa Ali ta ce, "Malam, Saifuddin ke son magana da kai." Kai jinjina tare da cewa, "To ga nan zuwa." Daga nan ta juya ta gaya wa Rahama da tunan ta gama kintsa Abba. Miƙewa ta tare da bata yaron sannan ta fita ta tafi. Tana shiga ba jimawa shi ma Baffa Ali ya shigo da sallamar shi. Kan kujera ya zauna yayin da suna fuskantar juna da Saifuddin. Fefa da biro Saifuddin ya matso da shi, kana yi wa Rahama nuni da ta zauna tare haɗa kan kuɗaɗen asusun da suka farfasa shi da Ummi, suka juya su bisa ƙaramar sallayar Hayatuddin. Gyara zama ya sannan ya fara rubuta mishi abin da ya sa ya kira shi. "Baffa Ali, kada ya haka yi bacci na tashe ka." Kai ya jujjuya tare da cewa, "A'a, ban yi bacci ba Saifuddin, dama ina so mu tattauna." Murmushi ya tare da rubuta mishi. "To dama tun sati 2 da suka wuce na ce magi yayi tsada. To yayi ma fiye da yadda aka zata. To shine nake son in sanar maka mu yi shawara yadda za mu saida. Sai kuma batun ribar ledojin da nake saidawa ina sawa asusu. To shine wannan yanzu muka fasa asusun." Ita dai Ummi tana sauraron su yayin da ita kuma Rahama take tare haɗa kan kuɗaɗen. In ta haɗa 9,000 sai ta yi masa ɗamara da cikon na 10, kana sai ta ajiye su. Shi kuwa Baffa Ali cikin nutsuwa ya ce, "Eh lalle farashin magi ya ƙaru sosai, ga kuma na kayan abinci ma ya ƙaru matuƙa. Buhunhunan wake da na siya kan 12,000 yanzu ya koma 30,000 ake saida shi. Masara 8,000 na sassare su, gashi yanzu sun koma 15,000. Kalwa na siye shi buhu 9,000 9, to gashi yanzu buhu 25,000. Gero na siye shi buhu 7,000, yanzu ya koma buhu 11,000. Gaba ɗaya kayan abinci sun tsefe sun yi tsananin tsada, talaka na fama da yunwa. Manoma sun sai da shi tun yana arha, gashi yanzu za su dawo suna sayan shi da tsada. Kuma yanzu suke fama da noma, damuna ta yi zurfi, sama ruwa ƙasa ruwa. To dama na ajiye shi ne kan haka, yanzu za mu san yadda za mu yi mu sake shi da arha, yadda talaka zai samu sauƙin saya." Cikin jin daɗi Ummi ta ce, "Madalla da mai zuciyar imani, ina ma a ce duk masu dama da kuɗi suna haka, to tabbas da masu sayan shi da mugunta sai yayi tsada su fidda shi da sun bari." Shi ma sai fidda murmushi cikin jin daɗi, yana ga za su samu damar taimakawa marasa ƙarfi, ya rubuta masa, "Yau Baffa Ali, wannan abu yayi kyau, magin ma dole za mu sake farashinsa don talaka ya sami yadda zai yi." Jinjina kai Baffa Ali ya tare da cewa, "Yauwa, to mu kai lissafin zai yi. Kaga lokacin da na wake ana sai da mugun akan 110. Kaga yanzu kuma ana sai da mudun akan 170. To alhamdulillah dama ana kasuwa da riba ne. Dan haka mu za mu riƙa sai da mudun wake akan 130. Mudun Gombe kenan. Mudun Kano da sauran garuruwa masu amfani da kwanan sha kuwa, in mun kiyasi da kuɗin mudun mu za mu saida musu mudun akan 260. Saɓanin sauran mutane da ke sayar da mudun akan 270 a mudun Gombe, mai cin gwangwani 8 zuwa 9. Kaga kowane mudu mun riba naira 20 kacal.
Fatan mu Allah ya sa musu albarka ya kuma sa kasuwar ta ɗore. Wasu zafafan hawayen farin ciki ne ya rufe Ummi, don tana ji a jikinta ahalinta masu cika imani ne da zarra. Shi ma sai fidda murmushi yake da godewa Allah da tsarkake mishi zuciyar shi da ta ahalin shi. Shi ko Baffa Ali ci gaba da cewa lokacin da na sari kayan, mudun masara ₦100 ne, yanzu kuma mudun ya koma 180. Domin za mu ke sai da shi ₦120. Mun yi ragin ₦60 akan farashin sauran mutane, mun riba ₦20. Sai ya kuma gyara zaman shi tare da yi mishi lissafin su dalla-dalla gaba ɗaya. Sun karya farashin kayan abincin nasu, inda suka rinka bin ribar ₦20 20 kacal. Sai a buhunhunan kalwa da riɗi ne suka ci ribar ₦50 50 akan kowane mudu. Dan shi ba kayan abinci ba ne, baya zama dole sai mutum ya saya. Musamman riɗi wanda shi kamfanika ne suke siyan shi ana fidda shi ƙasashen ƙetare. Inda suka tsaye da farashin sari kuma akan buhun shinkafa. Shirye-shirye sun sai ta 9,000, to yanzu ana sayar da ita 16,000. To su 11,000 suke saida ta. Suka bi ribar ₦2,000 a cikin kowane buhun shinkafa. Ramar kanta ajiye irgen kuɗin da ta zuba musu idanu, domin tabbas ta san ƙanin mahaifinta ya cika adali, malamin ɗan kasuwa. Shi ko Baffa Ali gyara zama ya ci gaba da cewa, gero da dawa duk ribar 2,000 za mu bi akan kowane buhu. Saɓanin sauran mutanen da ke bi ribar ₦7,500 biyar. Sosai suka ci gaba da lissafin, inda cikin kowane buhun riɗi da kalwa suka bi ribar 5,000 5, saɓanin wasu da ke bin 11,000 ɗaya. Sai da suka gama lissafin kaf, sannan ya gama yawan buhunhunan kowane abu, inda buhunhunan masarar su kawai sun kai 105, sai buhunhunan gyararren shinkafa mai cin mudu 80, inda ake sai da shi 30,000, so su kuma sun bar shi kan 17,000, sun ci ribar 3,000 cikin kowane buhu. Nan suka iyasta komai, sannan ya karɓi takardar da Saifuddin ke miƙo mishi, inda yake ce mishi, duk cikin katan ɗin magi akwai ribar da ta kusa uwar kuɗin, saboda magin ₦10 ya koma ɗaya rak, za a ƙara ya koma 20. To ribar ta yi yawan da talaka shine da wuya. Don haka sai na tunanin me zai hana mu riƙa saidawa uku goma, tunda dama huɗu goma ne, mu riƙa bin ƙwaya ɗaya ɗaya. Sannan ana saida ledan akan ₦250 a da can, wata 7 baya. Yanzu kuma ledar ta koma 400 daidai. Shine nace to nawa ya kamata muke sakin ledar? Murmushi Baffa Ali dan ganin umarnin shi Saifuddin ke jira. Cikin nutsuwa ya ce, ka bi riba kaɗan mai albarka, ka bi kowace leda akan 270. Kaga ai dama can 50 ɗin sama ribar ta su ce ta kamfani, a 200 ake ba su. Kaga kuma kai a kasuwa ne, in ka sake shi da yawa abokan kasuwancinka za su ji haushinka. Za su ga za ka kashe musu kasuwa ne, haka kuma zai iya jaza maka matsala. Shi yasa ba naka ba da 250 ɗin za ka sai da shi. To ya kuka gani Hajiya Ummi? Kai ta jujjuya mishi cikin jin daɗi ta ce, Allah dai ya sa Alhaji Ali, Allah ya sa mana da rabon zuwa Maka da Madina birnin ma'aiki. Amin amin suka ce baki ɗaya, sannan suka ci gaba da cewa, wannan ai magana ta uba da ɗan shi ce, sai dai ni in sanya albarka, ina kuma neman muku tsari a gurin Rabbul Izzati. Gyara zama sai Fiddin yi tare da rubuta musu, eh haka ma ya Baffa Ali, amma kada ka damu, ni zan ba 50 ɗin a cikin kowane leda. Shaguna zan bi musu talla, in za su sara zan ba su a farashin daɗin, amma su yi min alƙawarin saidawa 6.20, saɓanin 5.20 ɗin da suke saidawa. Kaga zai zama uku goma kenan, ni zan bi ƙaramar ribar. A dai wannan sarin, in ya so a sari na gaba in na ga kan ba zai yi ba sai in bi sawunsu, tunda ni ma dole da tsadan zan sara. Sosai suka gamsu da wannan shawarar, suka karkare komai akan gobe in ya je zai wasu Alhaji Kabirin talla. Shi kuwa Baffa Ali cikin nutsuwa ya ce, dole zaka ci gaba da riƙe shagon nan da aka ajiye magin. Lokaci yayi da zaka samu sauƙin wahala. Za mu je a gyara kayayyakin. In an samu wasu sun sara, to sai a samu a kurkura a cika ta da kayayyakin abincin a kai shagon sai a fara saidawa. Cikin gamsuwa sai Fidin ya rubuta musu, hakan yayi shikenan, kuma na san Warisu zai kula mana da komai. Zan kuma yi wa ba mushkila talla, na san zai sara, kuma zai bari a farashin da za mu bari, dan na san shi adalin ɗan kasuwa ne mai imani. Sosai suka ji daɗin wannan zaman nasu, yayin da tunar Rahama take ta faman irga kuɗin. Ganin ta kusa gamawa ne yasa duk suka zama mata ido dan suna son su ji nawa ne kuɗin. Minti 4 tsakani ta ɗago kai tare da sauke numfashi, cikin sakin fuska da sanyin murya ta ce, kuɗin dukkansu 385,000 ne kuɗin gabaki ɗayansu. Sosai yawan kuɗin ya ba su mamaki, sai dai kuma idan suka tuna kusan shekara ɗaya kenan yake tara kuɗin, da irin azaba da wahalar da yake sha, ruwa da iska, zafin rana da wahala, sai su ga wahalarsa ta ma zarta kuɗin. Amsar Baffa Ali tare da miƙa wa Ummi, ya ce ta sa masa albarka, cikin murmushi ta ce, Allah ya sanya masa albarka. Amin amin suka ce baki ɗaya, kana Baffa Ali ya kalli Saifuddin cikin kula ya ce, to ga dai kuɗi, su kuma me za ka yi da su? Gyara zaman shi tare da tankwashe kafafun shi, ido ya ɗan limshe sannan ya rubuta musu, duk shawarar da kuka ba da hakan za a yi. Da sauri Baffa Ali ya ce, a'a ka gaya me shawarta kai da zuciyarka. Kan shi ya ɗan sunkuya sannan ya rubuta musu, dama ni tunanin da nai, mashin ɗin Salisu nan ya tsufa yanzu har da shi kawai yake yi. Shi yasa ko balance ɗin da kirki haɗa 1,500. To shi yasa ne tunanin ko za a sai da tsohon sai in siya mishi sabo. Zai fi jin daɗin aikin shi, zai kuma sami yadda zai kula da ahalin shi da karatun shi. Mu ma kuma balance ɗin zai taimaka wa cefanen gida na yau da kullum. Sai kuma shiru ya zuba musu idanu. Ganin su ma shi suka zuba wa idanun alamun sun gamsu da bayanin shi, suna kuma son jin ƙarashin maganar. Sai ya ɗan haɗe yatsun shi tare da rubuta musu, sauran kuɗin kuma ina son zan ci gaba da karatuna. Zan yi hidimar karatun, kama da hidimar sharar fage da sauran hidimomin da sabbin ɗaliban da ke harin zuwa jami'a. Dole in sabunta su JAMB wa da NECO, to dole akwai kashe kuɗi. Rama ce ta fara yin magana cikin jin daɗi ta ce, alhamdulillah burin ya sayo zai cika. Ummi ko cikin sanyi ta ce, to ya zaki da kasuwancin naka kuma? Kai jinjina tare da cewa, raba leda ba wuya, cikin awa 3 a na 4 nake gamawa. Sannan akwai uzuri tsakanina da abokanan kasuwanci na. In ban je ba ma ana raba mu.
Kin ga kwanaki daban da lafiya ma Jabir ne ya rarraba wa customers dina. Kin ga duk lokacin da bani da darasi ina da damar kasuwanci na. Sai dai cinikin fiye da su umuna ne zai yi ƙasa. Cikin ba da ƙarfin gwiwa Baffa Ali ya ce, hakan yayi, Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Ni kuma insha Allah daga gobe zan fara ɗaukar warisu. Zan fara nusar da shi da koya masa harkar awo, da sanar da shi farashin sari da sayan ɗaya ɗaya. Dole in koya mishi awon kanshi, kar ya je ya yi ta tauye mudu. Sosai dai suka zauna suka tattauna yadda komai zai tafi. Shi ko Saifuddin 300,000 ya ware, kana ya ɗauki na sama, ya raba wa Ummi da Baffa Ali 10,000 10,000, ya ba wa Rahama da Sa'an Tinina da Sarai Hana 5,000 5,000. Su Warisu Saminu Salisu Ahmad Mudassir kuwa duk su ma 5,000 5,000 ya ware musu. Shi kuma ya sa sauran aljihun shi. Da zumma zai bai wa Jabir da Hashim 5,000 5,000, sai Ishaq ɗin shi 5,000 shi ma. Inda ya san mashin budget zai ci kusan 120,000, sauran kuma zai ajiye su don hidimar karatun shi. Da haka dai suka yi ta hira kusan 12 na dare, suka yi sai da safe kana suka miƙe, kowa ya makwancinsa, zuciyar shi cike da farin ciki.
Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri da ɗan wannan da aka samu. Na san za ku yi mamakin ganin labarin kaɗan, hakan ya faru ne sakamakon wata ‘yar tafiya da ta kama ni, wanda sai a cikin daren da na dawo. Wacce na dawo a gajiye ga kuma ɗan ciwon kai da yake sara min na gajiyar tafiya. Da kyar na samu ne wannan ‘yan mintuna. Amma ku yi haƙuri da yadda Allah kuma zan kawo muku shi da yawa. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgur ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.